Da Alhaji Muntari Lawal, wanda yake shine sakataren gwamnatin jihar Katsina a halin yanzu, kuma ba sai an yi dogon bayani ba akan maganar harkokin siyasa, domin ƙarƙashin jagorancin shi ne ya kawo gwamnati ta farko da ta biyu, wato a zaɓe na 2015 da 2019, lokacin da ya zamanto babban daraktan yaƙin neman zaɓe na mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Jama'a suna ta maganan cewa wannan zaɓe na wannan shekara ta 2023 ya sha bamban da sauran zaɓuɓɓukan da aka dinga yi a baya. A matsayinka na tsohon ɗan siyasa, me gaske wannan labari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, shi wannan zaɓe, Allah cikin ikon shi, tun ana cewa saura shekara ɗaya, saura wata 6, saura wata 3, saura sati 3, gashi ya zo har ya wuce. A kayi maganar kasancewar shi wannan zaɓe, a bambancin shi da waɗanda suka gabata. To, a nan gaskiyar magana shine, ni a rayuwata ban taɓa ganin zaɓe mai wuya irin wannan ba. Zaɓuɓɓukan baya, misali, kana iya zama a cikin ɗakinka ka yi hasashe kuma hasashen ya tabbata. Kana iya zama ka yi analyzing ɗin trend, yadda abubuwa za su kasance, ka ce ga yadda zaɓe zai kasance. Shi wannan zaɓen ba mai iya ce ma ga yadda abubuwa za su kasance sai Allah kaɗai. To, shi yasa na ce ma wannan zaɓe ne mai wuyar sha'ani. Sannan kuma sai ya zo lokacin da ake cikin wani yanayi mai wuya. Mutane na kukan rashin kuɗi, mutane na kukan rashin mai, mutane na kukan insecurity da sauransu. To, sai ka ɗauka cewa jimlar waɗannan matsalolin za su sa ma mutane ba za su hito su yi zaɓe ba. Sai gashi ban taɓa ganin zaɓen da ya hiddo mutane ba irin wannan. An hito, an hito, an fito. Sai a gode ma mutanen Najeriya da suka rungumi wannan abu, suka rungumi tsarin demokradiyya ɗin da muke ciki, suka mara baya, suka hito don su zaɓi waɗanda za su shugabance su da waɗanda za su wakilce su. A haƙiƙanin gaskiya, tun da nake ban taɓa ganin mutane masu yawan wannan zaɓen ba, tsakani da Allah. Inda na zazzagaya, akwai wurare har wajen ƙarfe 5, 6 ba a gama zaɓe ba saboda yawan mutane. To, ko kaga wannan abun taƙama ne, abun alfahari ne, abun a gode ma Allah ne, abun a gode ma jama'a ne. Kuma abin da ya kasance kenan. Mutane sun hito, sun jajirce, sun lashi takobi sai sun jefa ƙuri'arsu, kuma sun jefa. Akwai inda saboda makircin 'yan siyasa aka nemi a dakatar da zaɓen, aka yi ƙaryar cewa ƙuri'u sun ƙare. Amma da mutane suka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kamar dabo sai ga ƙuri'un sun hito, aka ci gaba da jefa ƙuri'a a waɗannan wuraren. To, kaga wannan abu sai mu gode ma Allah. Mutumin Najeriya ya fara yadda da mulkin dimokuraɗiyya, ya kawai a ci gaba da ginawa bisa kan wannan abu. Shi yasa muna gode ma mutanen Najeriya baki ɗaya, kuma muna gode ma ita kanta hukumar zaɓe da ta zo da sabbin tsare-tsare don ƙara inganta tsarin zaɓen. Wallahi shiri ya yi. Ni dai a iya fahimtata, Abin da na gani, abun nan ya yi kyau, tunda ko da kana son ka yi musu ka ce ba ka yarda ba, ba ka yarda ba, to wannan zaɓe ya ƙaryata ka. Waɗanda suka jarraba sace akwati ko lalata zaɓe, duk ba wanda ya yi nasara. Ga su nan sai rirriƙe su ake ɗaya ɗaya. To wannan abin mu gode ma Allah ne da ya nuna mamu wannan tsari, kuma mun gode mai ƙwarai da gaske, kuma za mu ci gaba da gode mai, za mu ci gaba da gode ma talakawan Najeriya da shugabanninmu na Najeriya.
Kamar yadda ka faɗa a baya, dama matsalolin da ake gani wanda ya kawo zaɓen ya zama wani iri daban, kamar irin su maganan matsalar man, security, sauran makamantansu. To amma kuma har ila yau ita kanta hukumar zaɓe an bayyana cewa kusan Najeriya ce ta farko da ta fara jarraba irin wannan. Haka ne?
Haka ne. Ai ka san kowace ƙasa tana zuwa da nata tsarin. Kuma cikin irin wannan abun kullum koyo ake, kullum koyo ake, kullum sabon ilimi ake samu game da yadda za a inganta bisa kan abin da ya faru jiya. Kada kai mamaki, zaɓe na gaba, na gaba, nan da shekara 4 muna raye, ya ɗara wannan kyau, saboda kila za a koyi waɗansu abubuwa daga cikin wannan wanda zai sa a gyara na tahi. To haka abubuwan nan ke tahiya, kowace ƙasa da tsarinta da yadda suke ta tahiya. Mu Allah ya taimake mu, taimakon Allah ne, taimakon shugabannin hukumar zaɓe ne, da su da waɗanda suka taimaka masu, 'yan sa-kai na ƙasashen waje da sauransu, aka yi wannan nasara babba.
A maganar siyasar kuɗi, an ce kaman wannan kila ya nuna ɗan ba da cewa talakan Najeriya ya fara gane 'yancin kanshi, ya kuma fara gane cewa lallai shugaban ko kuma shugabannin da suka yi mashi abin kirki su zai zaɓa. Kana ganin abin zai ɗore?
Zai ɗore, zai ɗore. Ai in gaya ma, ita dimokuraɗiyya da ake magana ba dare ɗaya ake gina ta ba, ba kuma rana ɗaya za ta taso ba ta fara tahiya tana a samu yadda ake so. Sannu a hankali ne abun nan. Sannu a hankali ana ta tahiya, ana ta tahiya. Mutane na fahimtar cewa ai ya kamata wani abun da aka yi jiya yau kada a yi shi. Wannan shine gaskiyar magana, shine kuma ingancin zaɓe. Kaga alal misali, da ba akwatin ma baki ɗaya ake ɗaukewa ba, waɗansu sai su ɓullo daga wani wuri kawai sai su wuf su ɗauke su tahi, sai an cika a maido, ko kuma ma malamin zaɓen baki ɗaya a ɗauke shi a sa cikin boot na mota a tahi, sai an gama duk abin da ake so a sako shi. Duk waɗannan abubuwa yanzu in ka lura suna ta raguwa, suna ta raguwa, suna ta raguwa. To sai an kai ma ga lokacin ga akwatin aka ce ka ɗauka ma kai ba ka iya taɓa shi. Ka gani? To haka ma ita siyasar kuɗin. Idan ka zo ka gane cewa ashe kuɗin nan da ake baka ba su ma isar ka cefanen rana ɗaya, ka shiga cikin matsala ta shekara 4 ko shekara 8. Ina amfanin su?
Wani babban sha'awa a nan shi ne, da yawa suna ganin cewa, musamman idan muka dawo a maganar matakin jam'iyya, suna ganin jam'iyyar APC kamar ita ce ta kawo waɗannan matsaloli na rashin kuɗi, rashin security, amma kuma abin ban sha'awa da ban mamaki, kuma har ila yau ita wannan jam'iyya ita ce ta kawo waɗannan tsare-tsare na wannan inganta zaɓe. Waɗansu ma suna kwatanta ko kuma suna tuna wata magana da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa yi cewa sai an wayi gari ɗan takara ya zo ya ce Ga kuɗi ga mai zaɓe ce ban so, gaya mana aikin da ka yi sannan in zaɓe ka. Kenan wannan ya fara fitowa hili ne.
Wato abin da ya faru, Kabir, ita jam'iyyar APC ba ita ta kawo insecurity ba, gadon shi ta yi. Magana Allah. Maganar rishin kuɗin nan da wannan masanyar kuɗi da ake ciki. Wannan policy ne fa an shekara 10 ana nan ana ta tsara shi yadda za a yi. Tsari ne mai kyau, wajen aiwatarsuwa ɗin ne aka samu kuskure. Ka gani? Duk mun goyi baya a yi wannan abu. Amma wajen implementation, yadda za a tafiyar da shi ba tare da an samu matsala ba, to nan ne matsala ta shigo. Ka gani? Maganan mai da ake ta kuka da shi, har wa yau, har wa yau man Najeriya ya fi na ƙasashe da yawa arha. Ko a naira 400 ka sai da man Najeriya, ya fi na Saudi Arabia arha. Kwanan nan na je Saudi Arabia, mun shiga gidan mai da direba Baba Isu, ya cika tankin shi. Na ce mai ya mai, ya ce ai abin ba sai ƙara tsada yake. Dan da nan muka yi lissafi sai muka ga cewa ashe mu man ma har wa yau Najeriya banza muke shi.
Kila kamar kyauta ma ake samu.
Ka gani? To irin waɗannan abubuwa, abin da wani bai yi ba kada ka ce ya yi. Abubuwan nan duk gadon su. Subsidy ɗin nan na oil an daɗe ana magana a janye shi. Waɗansu cimazanni ne ke amfana da abun nan. Mutanen Najeriya ba su ƙaruwa da shi. Ka gani? Babu inda za ka ga ana tafiyar da ƙasa mutum kishi biyu ko uku cikin jama'ar ƙasa su kawai ke amfana, sauran mutum kishi 98 suna nan sai shan 'yar banzan wahala. Ka ce za a zanna lafiya, ba za ta yi ba.
Na'am. To idan muka dibi shi wannan zaɓen, wani hasashe kake da shi a zaɓen sauran zaɓen masu zuwa?
Ai shi wannan zaɓen zakaran gwajin dafi ne. Ni ɗan jam'iyyar APC ne. Ina fata jam'iyyata ta ci nasara. To ina tabbatar ma cewa ga dukkan alamun APC za ta yi shugaban ƙasa. Ce ma senator da House of Reps za a yi asarar wasu, za a samu wasu. Amma gaskiyan magana, APC za ta ba da shugaban ƙasar Najeriya.
Allah ya sa.
Ko ana so ko ba a so, haka Allah ya tsara abin shi.
Wannan haka yake.
Ka gane? Ga dukkan alamu haka abin da zai kasance tun daga alƙaluman nan na fitowa sannan a hankali muna gani. Ka fahimta? To wannan kuma shi zai nuna inda wancan zai kasance na gaba. Zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha. Ka gani? Dama zaɓen jiha, wato na gwamna da na 'yan majalisar jiha, ai suna ɗaukar alƙiblar su ne daga zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa.
'Yan majalisa.
Daga nan abun yake tasowa. Ka gani? To ni ina tabbatar ma insha Allahu za mu yi nasara kan wannan zaɓen na jihohi nan da sati 2 da ke tafe.
To a ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
Kar su gaji. An yi wannan hitowa mai ban mamaki, an yi hitowa ta burgewa, miliyoyin mutane sun hito. To kada kuma a gaji, zaɓe na tahe shi ne zaɓe directly wanda ya shahi mutanen Katsina. Nan za ku hiddo gwamna, nan za ku hiddo wanda zai wakilce ku a majalisa. To kada mu gaji, Ranar zaɓen nan mu zo mu hiddo APC again, mu ga abin da Allah zai yi. A kada a gaji. Kuma ina amfani da wannan dama, kada a biye ma shaiɗanu saboda ko sun faɗi zaɓe ba su samu yadda suke so ba, a zo a ce ko a yi faɗa ko a yi tarzoma ko a yi tashi hankali. Wannan baya cikin halayenmu a cikin jam'iyyar APC. Masu yin irin waɗannan abun mun san su, hukumar zaɓe ta san su, hukumomin jami'an tsaro sun san su. To don Allah don Annabi, mu bisa kan abun da muka taho da shi gwargwadon iko da kuma abun da shugabanmu Aminu Bello Masari yake nuna mamu na mu koyi haƙuri, mu ta yin haƙuri. To don Allah da Annabi, da abun da ya zo mamu mu sa hannu biyu mu rungume, shi ne gode ma Allah, ba faɗa ba, ba zage-zage ba da sauransu. Duk wanda ya samu zaɓen nan, in nawa ya ci, in nawa ya ci, ai mu duka muka ci. In naka ya ci, ai mu duka muka ci. Ƙasar da za a yi ma aiki. Ka gani? Ƙasar za a yi ma aiki. Saura da mai hukunci yana wajen jama'a ne. Ka gani? In daga ƙarshe kayan aikin ma in ba kai ba dai, mutane su za su yi hukunci akan wannan. To mu muna kira, ni ina kira ga mutane da 'yan siyasa da jami'an tsaro da duk wanda abun ya shafa. Don Allah don Annabi mu kiyaye zaman lafiya cikin wannan ɗan lokacin. Mu ba mara kunya. Zaɓe a Najeriya yana da muhimmanci. Duniya baki ɗaya yanzu haskaka mu take daga yadda za mu yi. To mu nuna ma mutane cewa mun san abin da muke. Mun yarda da ƙaddara, kada kawai ƙaddarar nan da muke yarda da ita ta tsaya ga baka kawai, ta wuce nan. Abin da Allah ya ce a yi, haƙuri shi ne abin da ake ta koya mamu cikin Alkur'ani da littattafanmu masu tsarki. Don Allah don Annabi a kiyaye wannan.